Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajiya Shahida take cewa, zuwa yaushe za a kawo? Don Allah ya yi sauri, ina son na yi amfani da shi, ta faɗa ko kaɗan ba ta yi tunanin abin da zai faru da ita da ko Mudassir ɗin ba. Haka suka yi gama hirarsu kuma ba uwa da ‘ya ba, halinsu ya zo ɗaya, masu munin hali. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Mudassir kam bai saka kan shi single damuwa ba. Washe gari ƙarfe 5 aka kawo mata maganin, tana zaune ta gama plan ɗinta yadda za ta yi ta yi mishi magana. Ta san baya dawowa gida sai cikin dare, ko bacci bata yi ba ta zauna saboda baƙin hali. Mudassir kam yau ma ya shirya cikin shaddarsa da kek, ya ɗora hula a kan shi. Cikin nutsuwa, banda ƙamshin turarukansa babu abin da ke tashi. Ya yi hanya zuwa ɗakin ɓangaren mahaifinsa. Hajiya shirya ta shirya yi mishi magana. Bata yi tunanin ko a kore ta ba. Ita dai kawai burinta yaranta su mallaki komai da Alhaji Mudassir ya mallaka. Ta sanya maganin a bakinta, kuma an ce kar ta sake ta yi magana da kowa sai da shi. So bata sake sa a baki ba sai da ta ga ya fito daga ɓangaren shi. Da sauri ta fito sanye da doguwar abaya ta nufo shi bayan ta saka maganin a bakinta. Yana ɗaga kai suka haɗa ido tana tauna abin bakinta. A nashi tunanin tana cin ciwon gam ne. Kai ya ɗauke a yayin da ita kuma take ƙarasowa gare shi. Zai buɗe baki ya gaida ta ce, dama ina son in faɗa maka ina da mutane guda biyu da nake so ka ɗauka tunda babanka ya ce yanzu yana under control ɗinka, ta faɗa tana kallon reaction ɗin shi. Tsayawa yayi not knowing what to tell her. Abin da ya fara tunawa shine ina kwana, ya faɗa cikin sanyi. Hajiya da ke jiran ta ga ya fara ba harbawa da gudu ko ya kama hanyar gate ta ce, lafiya? Face ɗinta ɗaure. Ƙoƙarin wucewa yayi ba tare da ya bata amsar statement ɗin da ta masa ba. Ɗaura face tayi ta ce, hala baka ji abin da na ce ba, ko Hausanka bai kai nan ba. Ba Yahude, na ce ina son ma'aikata ka ɗauke su guda biyu, ta faɗa tana taunar maganin bakinta. Kallon ta yi daga sama har ƙasa irin kallon rainin hankali, saboda ya san ko kaɗan bai tsoronta, kawai da yana bata girma ne, kuma girman ma bata cancanta ya bata ba. Me Bayahude yake nufi, ya faɗa cikin murmushinsa. Hajiya gumi ta fara yi tana ganin maganin baya aiki ga baki ɗaya, amma bata yi giving up ba, tana tunanin zai yi aiki zuwa nan gaba. Please, ka ansa min, ba abin da ya kawo ni ba kenan, ta faɗa a taƙaice, voice ɗinta na rawa. Tsayuwa ya gyara before ya ce, babu balance, ya faɗa a taƙaice, yana ƙoƙarin barin wajen. Da sauri ta ce, hala kai mahaukaci ne, ni zaka faɗa babu balance har kai ka isa? Ina tsoro da mahaifinka ne wanda kake kira a matsayin mahaifinka, ta faɗa tana ƙarawa sawa wurin inda yake don ƙoƙarin maganin da ke bakinta ya aiki. Shi ne ya gina kamfani yanzu, amma kana faɗa min cewa no balance. Na gama wahala da shi a ce ba zan iya samun mutane guda biyu da nake so ba. To, bata ƙarasa ba ya ɗaga mata hannu kafin ya ce, ki kwantar da hankalinki. Tunda har kin san na babana ne, ya kamata a ce ki yi magana da shi ba wai ni ba. Amma duk kamfani yanzu yana under control ɗina ne. Na riga na faɗa miki da capital letter, no balance, ya faɗa cikin yanayin maganar shi da murmushi a fuskarsa da yake ƙoƙarin kashe ta. Wallahi baka isa ba, baka isa ba, ta faɗa cikin yanayi na tashin hankali. Yana ɗauke da murmushi a face ɗin shi, yadda ta yi magana yasa duka masu gadi suka juyo gare ta suna kallon ta. Ok, yanzu ma ai kina iya ɗauko wuƙa ki sa min a maƙogwaro na. Sannan sai na miki abin da kike so. Ba abin da kika yi baya ba kenan, ya faɗa mata a taƙaice ya wuce ta yi barta nan tsaye tana jin zafi a cikin zuciyarta saboda takaici da tashin hankali. Ko kaɗan magana da ya yi mata bai tada mata hankali ba kamar tunanin rashin cin asirin da aka yi mata. She felt so disappointed in this malam. Wani irin zafi ta ji ya kyoto mata ta gaban goshinta. Kayan da masu gadin ke mata kaɗai ya isa ya kashe ta. Ga Mudassir da yake tafiya cikin yanayinsa na kwanciyar hankali. Da sauri ta bi bayan shi tana cewa, ni zaka zaga? Wallahi ko uwarka yar daji bata isa ta tsaya inda nake ba, balle kai ragowar turawa, ta faɗa tana bin bayan shi. Statement ɗinta ya yi matuƙar ɓata mishi rai, amma bai juya ba ya shiga ɓangaren Alhaji don ya gaida shi. Bin shi Hajiya ta yi sai habaici take yi kawai, amma abubuwan da yasa take ta surutun kawai so take kawai maganin nan yayi aiki.
Har bedroom ɗin Alhaji ya shiga da sallama. Alhaji da ke zaune bakin gado da medical glass riƙe da jarida ya amsa mishi yana kallon sa. "Daddy, I'm up to office." "Okay, please. Kada ka tsaya lokaci mai tsawo yau," shine Alhaji ya fara faɗa. Bai ƙarasa ba sai Hajiya ta bango ɗakin tana cewa, "Wallahi yau sai dai mita ta ƙare." Miƙewa Alhaji ya ce, "Lafiya? Me haka zaki dinga irin wannan ihun a cikin wannan yanayi?" Ya faɗa cikin mamaki. Za ta buɗe baki ta magana, Mudassir ya haɗe rai ya juya ya ce, "Daddy, zan," ya faɗa ya juya a fusace da ya matuƙar tsorata ta. Alhaji bai ce kuma ba, ya bari har sai da Mudassir ya fita kafin ya ce, "Menene yake faruwa kike hauka haka?" Ya faɗa cikin fushi. Nuna ƙofar da Mudassir ya fita ta yi tana cewa, "Wai daga na yi mishi maganar samun balance shine ɗanka yake ce min cikin rashin kunya kawai dan ka ɗora mishi gindin wulaƙanta ni." Ta faɗa tana zaro idanuwa kamar za ta yi hauka. "Eh lalle. So da wannan kika tashi yau, dan Allah baki ji kunya ba? Kin tada kanki hankali kan yaron da ko damuwa da lamarin ki bai yi ba." Ya faɗa cikin nutsuwa. "Dama haka zaka ce, dama ni na yi tunanin abin da zaka ce kenan. Please, it's too early for this. Abin da nake so kawai ki sani shine yadda kika yi wa ɗan wani haka za a yi wa naki. So ki ci gaba, ki ce ya zage ki, ce ya wulaƙanta ki, amma Rabbi yana kallo," ya faɗa mata a taƙaice. Tsaye tai tana girgiza tana girgiza cikin tsananin ɓacin rai, kamar walƙiya ta fita daga ɗakin ta fito compound, sai tafiya take kamar mahaukaciya. Masu gadi sai binta kawai suke da kallo suna magana ƙasa-ƙasa. Kowa da abin da yake magana a kanta, babu wanda ya ga laifin Mudassir cikin su, saboda suna kallon yadda take tare da shi da magana da kuma yadda shi bai ɗauki single abin da ya faru da zafi ba. Ƙila kishi take da shi, wasu haka suka faɗa. Ɗaya daga cikin masu gadin ya faɗa yana kallon yadda take tafiya. "Ai yaron nan bai da matsala ko kaɗan. In wasu yaran ne, yadda zai yi karatun waje ya kuma dawo cikin gidan daula, bai ɗaukan kowa daraja, amma ji yadda yake mutunta mu. Ai ba duk yaron zamani ke daranta ma'aikatansa ba. Allah ya maida sirrin kanta kuma ya maida sharrin duk wani abu da take a kanta. Ai ita ma ta haihu." Wani ya tofa albarkacin bakin shi. Bangaren ta shiga ta fara kuka, ta ɗauki wayar tana kiran mom ɗinta. Bayan ta ɗauka ta fara cewa, "Amma mama, Allah ya isa tsakanina da wannan malamin. Na ne na zub da mutunci na mishi magana kuma ban da rashin kunya babu abin da ya samu. Alhaji kuma yana bayansa. Wallahi malamin nan bai cika malami ba," ta faɗa cikin kuka. "Anya dai kin yi abin da aka faɗa miki?" Bata bari ta ƙarasa ba ta ce, "Wallahi na yi yadda kika faɗa min. Duk abin da kika ce haka ne, kawai bai san aikin shi ba. Kawai na ɓata lokaci na ne akan shi," ta faɗa tana kuka. "Ki daina kuka, bari zan yi magana da babba na Nijar, komai zai daidai," Hajiya Murja ta faɗa mata with assurance. "Ina baki san in haukace ki yi wani abu, yaron nan ya wuce duk yadda kike tunani, bai da kunya. Ya buɗe tsattsafan bakinsa yana faɗa min wai babu balance. Who know abin da zai biyo baya if Alhaji ya manyanta ya bar mishi komai? Wallahi ya kamata mu yi wani abu cikin gaggawa. Mama, please, ba ni number baba Nijar ɗin in yi mishi magana da kaina tunda baki damu da matsalata ba." Shahida ta faɗa cikin kuka game da tashin hankali. Ita dai kawai ta ga babu Mudassir. Ita dai kawai ta ga babu Mudassir a duk inda take da familinta. Ganin sa a rayuwarta dai take kamar yana tsoratarwa ga rayuwarta da yaranta. Yadda ya mata magana yau alone ya nuna mata yadda innocent face ɗinsa yake, but a strong heart. Ya nuna mata shi ba mahaukaci ba ne ko wani mara tunani. Babu abin da ke yawo a kunnuwanta sai statement ɗin shi. Tana zaune maman ta aiko mata lambar baban malamin su da ke Nijar. Jiki na rawa ta kira lambar, ta ji bai shiga. Sai kira ta yi dai aka faɗa mata bai shiga. Ajiyewar ta tana cewa, "Wallahi sai na ga bayan ka. Wallahi sai na yi maganin ka," kawai take ta maimaitawa. Mudassir yana tuƙi yana tunanin abin da ya tsare mata. Shi wanda wai me yasa take abubuwa haka? Lalle yayi matuƙar jin daɗin yadda ya amsa mata tambayar ta yau. Bai taɓa yin magana da mutane cikin fushi haka ba. Amma yau ya yi magana da ita. Yadda take kiran mom ɗin shi ‘yar daji ne yana damun shi. Amma ya tabbata wani lokacin sai ta biya abin da ta faɗa. Yana zuwa ofis, wanda yake koya mishi Hausa dad ɗin shi ya samo mishi ne ya fara shigowa suka gaisa. Sun ɓata wajen minti 30 tare da shi kafin ya ci gaba da yin aikinsa. Ba kuma yasa dad ɗin shi ya samo mai mai koya mishi ba sai saboda easy communicating. Then sometimes yana ɗan jin Hausan yadda suka mishi dariya, wani lokacin kuma in yayi magana da Hausa sai ya murmushi, abun baya damunsa. Wani time za su dinga magana irin nashi and bai son haka. Yanzu Hausa is better a tare da shi. Ana faɗa mishi kuma yake gane abin da ake faɗa, amma ba wai sosai ba. A ɓangaren Inna, kuɗin da Mudassir ya zo ya ba su ta ɓoye nata. Tana neman mutumin da zai taimake ta ta Hajju. Kullum cikin tambaya wanda zai je Adamawa take don ta aika shi, amma bata samu ba. Har aka yi sati guda ko sisi bata taɓa cikin kuɗin ba. Ga kayan abincin da Mudassir ya siyo ana dafawa kullum, amma bata iya ci saboda fargabar halin da yaranta ke ciki, musamman Hajju. Ta san babansu.
Ba zai bar su cikin sauƙi haka ba. Ta yi regretting yadda ta yi complaining da zai ƙaro aure. Kullum da na sanin magana da ta mishi take, saboda yadda ta rabu da yaranta. Ta san babansu mutumin banza ne, har kullum tana fatan kar wata ƴa mace ta haɗu da namiji irin mahaifin su Hajjo. Mutum ne da bai san kowa sai kansa. Hatta ruwan amfani nashi daban nasu daban, sai kira mai ruwa ya zuba mishi ruwa cikin jarka guda wanda zai dinga sha, kuma sai su sha na rijiya mara daɗi. Tunda take haihuwa gidan bai taɓa sanin kayan sayan yaro ba ko ragon layya, daga nan ƙauye ake kai mata. Kullum ta yi complain a ce ta yi haƙuri. Kowane lokaci tana kuka, idanuwanta kamar za su fito. Wani lokacin sai ta ce danginta ne ba su santa. Wani lokacin ta dinga tunanin inda yayarta mai ƙaunarta tana da rai, ƙila bata barinta cikin wannan damuwa. Ta san bata yarda ta zauna tana wahala haka ta tsufa da sauran yarintarta ba. Duk sanda aka yi abinci a gidan, da an zuba mata ta kalli abinci sai ta fara kuka. Yau ma ana kawo mata abinci ta kalli abincin da ke cike da kwano ta fara kuka, tana tunanin yaranta. Ƙafa ta zura sanda ta yi sauran goce fuskarta saboda ta san babarta ce. Ki ci gaba da kuka, ki ci gaba da kuka tunda baki da kawaici. Yaran da ubansu bai ciyar da ke ba kike zaune kina faman kuka kansu haka. Tsohuwar ta faɗa mata bayan an je an faɗa mata ga Habiba can tana kuka. Ba haka ba ne ba, na san suna can cikin mawuyacin hali. Ina tare da su, ya aka ƙare balle ko bana kusa da su, inna ta faɗa tana kuka. Ai sai ki je ki yi auren kisan wuta ki koma gidan tunda ke ba a bari da tsoron su. Ta faɗa cikin jin haushi yadda kullum sai an yi mata maganar ta daina kuka. Lokacin da Mudassir ya zo, ta ɗan daina kukan saboda farin cikin da ta tsinci kanta a ciki ya ɗan ɗauke mata wata damuwa. Yanzu kuma ji ta yi kuma ya dawo mata sabo, inda yaranta suna wajen uba mai kula da ba ta ji komai ba, amma sanin ta bar 'yar da ko shekara 18 bata kai ba da yara kuma ƙanana yana kashe ta. Kawai kawai ina neman wanda zai kai wa yaran nan ne kuɗin da Mudassir ya bani, gashi ban samu ba, ta ce tana faɗa. Ga matasa nan wanda ya san tsohon gidan ki ba su kuɗin su hau abin hawa su kai musu kuɗin. Tsohuwar ta faɗa mata. Shiru tai tana nazarin abin da ta faɗa mata. Bata taɓa tunanin hakan ma, amma bata mai da hankali kan shi ba saboda bata son a yi wa kuɗin gibi. Amma duk da hakan bata da choice. Dan Allah Ammi, za ku san min kayan abincin ko kaɗan ne na haɗa musu da shi, ta faɗa gwanin ban tausayi. Ba damuwa, sai a ba su ko taliya biyu ne a haɗa musu da taliya da shinkafa, ko da a ce uku uku ne, ta faɗa mata. Ba ƙaramin daɗi inda ta ji ba, da sauri ta miƙe ta fita don neman wanda za ta aika zuwa Adamawa don kai saƙon. Ta yi farin ciki ta samu mutum cikin danginta, ta ba shi kuɗin da kayan abincin da aka ba su ta haɗa mishi. 3,000 ta ce ya ɗauka cikin kuɗin don yin kuɗin mota na zuwa da dawowa. Ta riga ta faɗa mishi yanayin yadda Hajjo yake, don haka idan ya je ya tabbatar kar mahaifinta ya ga kuɗin. Ta san da wuya ta nuna mishi. Hajjo tana cikin busy na yin awara da dankali cikin uban rana da babu umbrella yaron da aka aiko ya zo. Ta riga ta san shi a ƙauyen su inda duk sanda suka je ƙauyen. Ƙura mishi ido ta yi, gumi na tsatsafo mata idanuwanta, ga kuma hayaƙin wuta, ga yara biyu na jiran ta soya musu ta ba su. Sai ya ƙarasa wurin ta ciki yana murmushi, sallama ya mata, ta amsa mishi, gefe ya kira ta ya miƙa mata saƙon inna. Ta yi matuƙar farin ciki, ba ta taɓa ganin 17K under her control ba. Kayan da duk kuɗin ta kai ciki ta dawo ta soya mishi awara cike da kwano ya ci, ta saya mishi ruwa ya sha ya tafi. A ranar da daddare tana ta counting kuɗin over again, bata shigowar dad ɗinta ba. Kawai sai da ta ga hasken fitila before ta ɓoye kuɗin tsohon mayen ya gani. Kamar walƙiya shiga ɗakin, jiki na rawa kamar ta ga Azra'ilu, ta yi saurin sa kuɗin ƙarƙashinta ta zauna bisa kai. O, ɓoyewa za ki yi? Uban waye baki wa'annan maƙudan kuɗin? Ya faɗa yana ƙarasowa wajenta. Jikinta na rawa ta ce, ba kuɗi ba ne ba, ta faɗa tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Na ci uwar rainin hankali, tashi, ya faɗa yana daka mata tsawa. Jikinta na rawa ta zauna sosai kan kuɗin tana cewa, ba kuɗi ba ne, wayyo inna, ta faɗa tana kuka sosai, jikinta na rawa. Kunnenta da ke kwance, ƙannenta da ke kwance farkawa suka yi saboda ihun da babansu yake da kuma kukan da Hajjo take. Halima, kika bari na riƙe ki sai na ci uwarki, tashi nace, ya faɗa cikin tsananin fushi. Kiranta dai da sunanta ya tuna mata da real name ɗinta saboda yadda Hajjo ta shiga ko ina kowa ya san sunan ta. Inna ta aiko ta ce bata ƙarasa ba ya kama ta ya wulla ta hanyar waje, zanin da ke waist ɗinta ya kunce. Yasa ta saki ihu saboda yadda kanta ya bugi bango ƙofar ɗakin, saboda babu wani distance sosai tsakaninsu, inda ya wullo ta da kuma inda ya bugo ta. Hasken fitilar ne ya dinga haskawa kuɗin yana kallon yana ‘yan dubu dubu sababbi kal kuma 700 wadda ta yi awara a yau. Ƙannenta ne suka koma wajen suna shafa ta cikin duhun suka ce, lalle wannan yarinyar, ashe za ki iya kashe ni. Ina nan ina neman kuɗi, ke kuma gashi kin danne manyan kuɗaɗe da ba kowa ke da irinsu ba a garin nan.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.